Kusan zan ce malam, alhamdulillah, a watannin baya mun yi wani kira a wani shirinmu, kusan gaskiya kamar sau biyu ne. Yana cewa ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani da cewar su yi ƙoƙari su riƙe darajar da Allah ya yi mu wannan birni na Kaduna da kuma arewacin Najeriya. Abinda muka sani, ni yanzu ni kaina ina Kaduna zama na dindindin, ba in zo in koma ba fa, na zo na zauna dindindin tun 1992, shekara 1992, shekara da uku Nake zaune a birnin Kaduna.
Shekaru 33 kenan a garin. Ƙwarai da Ƙwarai, ai ka daɗe a duniya ma.
To malam, to wannan fa mu abin da muka gani, za ka gani bini-bini taron gwamnonin arewa, taron sarakunan arewa, sai muka daga baya abin kamar 'yan ruwa ɗauki, sun ce mai girma gwamna yi ƙoƙari ka farfaɗo da wannan daraja. To kwatsam za mu ce kiran ne aka ji ko kuma faɗuwa ce ta zo daidai da zama, sai muka ga an yi taron gwamnoni a shekaran jiya, wanda ya kyautatu mu ce a mai girma gwamnan mun gode, kuma sauran ba za a ce saura ba, ɗaukacin gwamnonin arewan gaba ɗaya su ma mun jinjina masu don mun ce su goya mai baya wurin tabbatar da wannan darajar da manyan magabata suka kafa. Domin tun bayan wucewar mulkin da ya gabata na su Sanata Wamakko 2015, sai na ga ba a yin taron. Na ce to ban sani ba ko su da ke mikiya ce mai hangen nesa.
To ka san abin da zan iya cewa shine an yi ƙoƙari a raba kansu.
Ko su
Eh, wannan kiran da suka amsa ko kun faɗuwa ta zo daidai da zama, gaskiya duk wani mai kishin arewa ya yi farin ciki.
Ya yi farin ciki.
In aka ɗauke taron gwamnoni da taron sarakuna daga Kaduna, ana ɗauke taron gwamnoni da taron sarakuna da taron Jama'atu Nasril Islam da ake a Kaduna, to Kaduna kuma ta koma fanko.
La haula.
Saboda an ci amana su Sardauna. Domin su Sardauna ne suka asasa waɗannan, tunda ita ce headquarter arewa a lokacin nan. Kuma yanzu da siyasar ta zo sai ya zanto ana divide and rule. Wato in aka bari kansu ya haɗu, to za a haɗu a yi wani abin arziki. To amma tattaunawa su ta ɗan tada hankalin wasu waɗanda ba su son ci gaba. Kuma in suka ci gaba tattaunawa, gaskiya za a samu fa'ida.
Za a
Kuma gaskiya Sardauna akwai, kamar zan iya ce akwai kuskure ma a kwatanta gwamnatin su da ta gabata, gwamnonin baya, lokacin su Mako, su Sanata Makarfi, ina ganin lokaci ɗaya suka yi ko?
Makarfi yana gaba da su Sanata Wamakko.
Ok, su Mako.
Shi Sanata Makarfi zamanin su Suka yi, ina.
Su Obasanjo ne suka yi ko? To alhamdulillah, gaskiya abubuwan dai alhamdulillah, in ka ga yadda suke da dattako irin na da, saboda ana musu faɗa su ji, ana magana kuma suna ji. Ni ka san fa 'yan siyasa guda biyu su ne kaɗai na fi sani a Najeriya, manyan 'yan siyasa wanda nake mu'amala da su. Kuma tsakani da Allah ina yaba musu, saboda ni ba zuwa wajensu nake ba, kuma ba zuwa wajena suke ba, sai dai ko mahaukaci ya san mai ƙaunarsa.
Gaskiya.
Saboda wanda zai gani yanzu ya tambaye ka ne, ba inda zaka shiga yanzu mutum ɗaya mutum biyu gari ya waye, ni ba a tambaye ni a ce ina kake ba. Eh.
Ko maka na ji.
To mutum zai To ka gani, sai ka ce masa ina Makarfi, ina noman rake, sai ka ce masa ina cikin rake, kai ne kake tafiya ka bar ni, wallahi ka daina irin wannan.
Wai da an gani ina Malam Aliyu da shi A kai ma.
Na san inda zan kai ka ƙara ai, na san inda zan kai ka ƙara.